Diya ne kawai, raƙumi 100 ko ni zan ba da rabi, ai ba damuwa ba ne. A tsohon nan jini ce ma dalla, wannan shi yayi, wannan shiri shine fa dalilin aka zo aka samu manzon Allah, suka kewaye ƙofar gidan shi, yana cikin ɗaki yana kwance. Mala'ikan Jibril ya same shi ya ce, ya Rasulullah, yau kan Allah ya ce ka fita, ka fita, amma ga sunan suna nan, Allah zai ɗora musu bacci, dinga karanta Yasin a kansu. Duk mam la shuruna ya zo yana karanta Yasin har ya wuce. Allah ya tsira da annabi ya koma Madina. Don haka in ga irin wannan jarrabu da Allah yake ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an kore shi, ya je gidan Abubakar, ya je gara sauran, ya shiga cikin gara sauran, me ya faru? Har can aka je neman sa, amma annabi ya masa mummuna. Saboda haka haƙuri dai shine fasbir wa ma sabruka illa billah. Kuma kai dan adam, Allah ya gaya maka alqur'ani, annabi wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka mai koyi da annabi wajen haƙuri, don halin da kake ciki, in gaba ne ba kai annabi shan kiyayya ba, in talauci ne, annabi yakan kwana 30 a gidansa ba a kunna wuta ba, sai dai a ci dabino a sha ruwa. Idan kiyayya ne, ba irin kiyayyan nan ba a gwada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In neman kware ne ma, wani ya zo ya ce manzo Allah, in gaskiya kake ce ma Allah ya mana ruwan dutse mana, in kana hadha huwa al-haqqu min indika ma amtirna alaina hijaratan aw itina bi azabin alim. Duk wannan ya faru. Saboda haka maganin duniya kai haƙuri, ka san Allah yake da duniya, yake da lokaci. Bayan da aka dora mu akan lalacewa yanzu ba, da kaga wani abu ka ce wani ne, da kaga wani abu ka ce wani ne. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. Yakan cewa Allah sunan Allah nan ba kowane na aiki, alƙabilu ba sunan shi ba ne. Ran da alƙabilu ya zo ya damke ko ina ka kama ya hana, ran da albasu da ya zo ya shimfiɗa maka. Saboda gaba ɗaya mu san alƙabilu ne, albasu ɗin ne da sauransu. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwati. Mai koyi da manzon Allah, mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen kyauta. Manzon Allah ya fi kowa kyauta. Ba taɓa samun mutum ɗaya ya yi raƙumi, ya yi kyauta da raƙumi 300 a lokaci ɗaya ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Har in yana kyautan ana ce ya Rasulullahi ka rage, sai wani ya ce in fi wala takhsha min dhil irshi kilala, kai ta ciyarwa kar ka ji tsoro. Manzon Allah yana nuna mana mai koyi shi, mai koyi da manzon Allah wajen girmama na gaba. Manzon Allah ce laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa laysa minna man lam yarham saghirana. Duk ƙaramin da bai girmama babba ba, ni ba ni tare da shi. Babban da bai ji tausayin na baya ba, ba mu tare da shi. Ba zaman lafiyan da ya fi wannan a duniya. In ka san kai babba ne, ka ji tausayin na baya. In ka san kai ƙarami ne, ka girma na babba. Misali, abin da annabi yake nufi, da kana da dattijo a anguwa, ka ɗauka duk anguwan 'ya'yanka ne, ai ka san ba za ka cuci ɗanka ba. Kai kuma ɗan da za ka ɗauka duk anguwan nan dattijai iyayena ne, ka ga ba za ka cuci wannan ba. Sai na haka manzo Allah ya magana mai zafi: duk wanda bai girmama na gaba ba, ni annabi ban tare da shi. Wanda kuma bai babban da bai ji tausayin na baya ba, to wannan ba mu tare da shi. Manzo Allah yana ba kowa haƙƙinsa. Sahabbai sukan ce wallahi har ba mu gane cewa wa ya fi wani gaban manzon Allah. Idan mun zo, kowa zai fuskance shi, ya ba shi fuska, ya maraba maraba da shi. Wani ɗabi'a na manzon Allah mai ban sha'awa. Wata rana manzon Allah ya zo ya zauna. Idan ya zauna, to wanda ya riga zuwa sai ya zauna a hannun dama, wanda ya zo sai ya zauna a hannun hagu. To manya su suke zama a hannun amma majalisar manzon Allah bai da shimfiɗa nashi na warewa ba. Ba irin zaurukan mu ba ne, in ka zo shimfiɗa na ka zauna, yara na ce tashi kai, ba nan malam yake zama. Kai ma ka san wani ba naka ba ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi baya da wuri keɓaɓɓe, haka yake a duk inda ya samu sai ya zauna. Sannan ya zo ya zauna, sai aka samu wani matashi ya zo. Da matashin ya zo ba kowa, ya ce kai alhamdulillah, yau na riga manya. Sai ya zauna a hannun dama manzon Allah. Dattijo ya zo sai ya zauna a hannun hagun manzon Allah. To annabi kullum harkarsa ta dama ne. Sai aka kama annabi nono hadiya, don annabi bai cin sadaka. Aka kama shi nono ya sha, ya sha, sai ya riƙe nono. Ya ga hannun daman sannan matashi ne, ga kuma ya kamata a girmama tsoho, ga tsoho a gefensa. To in ya ba tsoho bai ba yaro haƙƙinsa ba, in ya ba yaro bai girmama tsoho ba. Sai manzo Allah ya riƙe, ya kalli wannan, ya kalli wannan, sai ya dubi yaron ya ce kai bawan Allah, kai ke da haƙƙin baka nonon nan, amma ko ka yarda a ba ubanka? Tsohon annabi ya ce wa ni raguwanka? Wallahi tsoho ai haƙuri a bani sha. Kaga ba kowa haƙi. To yaro ya sha, ya sha, ya ce kai haƙuri. Sauƙin hali irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce a Madina akwai wata mata mai taɓuwan hankali takan.